An kira Mubara, wai an bani kuɗi, wai in ɓata sunan wai ES Support dan a cire shi a kawo wani a sa. Wallahi ni da na ji magana ga, wallahi Mai Biredi TV, hankali na ma ni ya tashi. Sai na ga to Mai Biredi da wani wa ya bani kuɗi da wani ƙarshe ma Mai Biredi, barka ji abun da na faru. Wallahi Mai Biredi da ya kira ni, bayan ya ƙara min kira na biyu, abun da ya fara zo min garai, wallahi ni Surajo Musa ma bai ma, wallahi bai ma suna ni ga gabar da na kalla. Saboda Mai Biredi, kwanakin baya na zo nan na wata hira kan Kabiru Amaru, hannu ba da reference akan Muntai Ibadan. Wallahi Mai Biredi da ni da Surajo Musa da Aminu Tukur, wallahi set ɗin mu guda konkuru na da nasu, mu uku an ka riƙe mu kuɗi. Amma da ya tashi sai ya ja Aminu ya yi tsaye, an samu Aminu haƙi nai ga Naziru da Tukur da Aminu Tukur. Daga shi sai ɗan anguwarsu, ni ya ƙyale ni, yana tanƙahon wana ne. Mai Biredi ya gaza taimakona, ya gaza ban 5,000 in ci abinci daga nan har Ibadan, kuma dani da shi mun ka tai mota mun ka dawo. Mai Biredi TV sai yanzu kan biyan buƙata ta yana neman wuri, yana neman ESA Idorohe tun lokacin da ashe marigayi Ishaku Allah ya mai rasuwa bai samu ba, sai yanzu ya kira ni kawai ga waya. Mai Biredi bai kira ni ga samu ba, sai wurin cin mutunci, wurin rashin ganin girman mutum, sai ya kira ni ya ce zai ɗauki nauyi na, ya ban kuɗin data da na miko da wani abu ya tashi mu yi rubutu dan ɗaya a jiɗe Hassanu Wambai. To ni sai ni gama renin wayo ya shiga. Hassanu ni tozarta ko Jagaba? Jagaba ni tozarta yau ko Hassanu? In na ci mutuncin Hassanu, wallahi na tozarta Jagaba ne, kuma na watsa ma Jagaba ƙasa ga ido Usman Jinjiri, duba da yanayin abun arziki, abun alhairi wanda ya yi ma wana uwa ɗaya uba ɗaya. Kaga na yi gorayen mayi ban yi ba. Sannan wa'yan gada duk suka son a yi su samu mu yi cin mutunci ga Hassanu. Lokacin da an hakoro wa mu Zamfara, suna tunƙahon da yannan mu ne, ba su taɓa gurhanawa sun ka roƙi alhorma a mayan muna da ɗan uwa ba. Yanzu sai yanzu in yaƙi waɗanda kuma na darajawa na son ka mutunta shi, kuma ba na ya ba ne da wani abu ba. A'a, ni na hito ne in ga tsakani da Allah abun da na sani. Sannan mutane ba su wani abu. Mai Biredi TV, wallahi akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda gwagwarmaya sun kai under gehen sport. Wallahi akwai waɗanda an ka turo su, ana ansa su cikin payroll in duk under sport, wallahi suna ansa salary. Sannan akwai 'yan media a ba duk ga su aljannun daura nan ba, ba a zuwa a yaƙe su da Allah a ce Hassanu Peter yana da amfani. Wallahi Hassanu Peter ɗaya na gana ma 'yan ƙwallo wani abu mai gida radda har an ka can yake shi, an ka dawo play off ɗin kai. Mai Biredi TV, wallahi da an ka dawo gida, kuɗin da ya ka ba su match bonus kullun duk ga rana ana gira an dawo, sai da ya tura mu kowa kuɗi ga account. Na rantse da Allah abun da aka yi Hassanu yayi. Ni abun da ya sa ni hito ne wanga jawabin, gari ya fara karaɗewa, wai an bani kuɗi in hito in ɓata mu Hassanu suna. Ni Mubara, wallahi ba wanda ne da shi, kuma ni ko ba ga Hassanu ba, wallahi ba wanda ya isa ya ban kuɗi ya ce ɓata mu wani suna. To da ka taɓa mai hanyar na samu mi, da ka kai ni gami na sami mumi, yau ko na samu wani abu ga duniya sai ka kira ni in ɓata mu wani suna, to ni mi an riba ta? Don Allah da girman Allah, na ɓata sunan mutum mai daraja mai kima ga irin al'umma. Wallahi in ba irin Hassanu ba, wallahi wanda adda arziki, wanda ko da dai an ka bashi mukamin muna tunanin cikin ƙoshi yake, wallahi da hulɗar sport ta taɓarɓare, da jihar gaba ta kalluwa ba a ganin ƙoƙarin da ya yi. A waya match kabi match bakwai ya ci, ba wanda kororo an ka taɓa riƙe shi. Ya yaka ya ciyar da 'yan ƙwallo, ya yaka ya ɗau management, ya yaka ya salary, ya yaka ya biya supporters. Akwai supporters ɗin da ya ɗauka yana biyan su salary. Ko shi wanga ba abu alheri ba ne? Yanzu sai iri ne sai a samu zo mu ɓata shi, to mu a'azawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Mubarak Abubakar, ɗan social media kuma ɗan gwagwarmaya.
A Mubarak Abubakar.
Wannan ba shine karon farko da kake shiga wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Wannan mun sani akai akai kan ziyarta wannan gidan TV namu, inda muke tattauna da kai musamman a lamarin da shahin siyasa, siyasa ma a wurin kariyar gwamnatin Gwamna Dauda Lawal. A yau ga ka wannan gidan TV namu. Za mu so mu san da wacce kake yau.
To, Mai Biredi, assalamu alaikum. Makasudin zuwa gidanka a yau, ina son in isar da saƙo ne ga ɗimbin al'ummar jihar Zamfara na su jiya gani ji ya kore, gani ya kori ji aka cewa, ko gani ya kori ji, ka gani zahiranci ni ne ka magana. Wato Mai Biredi, abun da attahi da ni shine an kira ni ina bacci ga waya. Sai na ji wayata ta ringing, sai ta mutu, sai ban bi kiran ba. An haƙara an ka kira ni. Ina ɗaukowa sai na ga Surajo Musa, Truecaller ta gwada min Surajo Musa. Sai na ɗauka. Ina ɗauka, "Salamu alaikum, Mubara ne?" Na ce, "I." "Kana magana da Surajo Musa." Na ce, "A brother, na gane, ina wuni?" Ya ce, "Ina kwana, lahiya lau, hala baka tashi ba?" Na ce, "I." Ya ce min, "To, wani abu ne muka so a yi, taimako ne na kai da kai za a yi, kuma jihadi ne. Ka san Zamfara sun tai sun yi rashin nasara. ES Sport Hassanu Wambai ya kwashi abokai nai 'yan bariki. An tai ana shashanci da hulɗar sport, yanzu ma an tai an ƙi nasara, match ko guda ba a ci ba. Kuma bayan haka na an dawo gida, ya zo yana ya ce ya dakatar da kowa, under ya kori kowa. Tana yiwuwa ya kace mu wasu cin abinci, ya ce ya kori kowa, yadda za a buge watanni ana turo mai miliyoyin kuɗi yana dahewa shi ɗaya daga shi sai abokai na 'yan bariki suna ci. Tana yiwuwa. To wanga taimakon kai da kai ne, ku sani 'yan gida za ku yi mawa ku daga naku ciki gami, kuma kana ɗaya daga cikin yaran da 'yan an ka yi rubutu saƙo na isarwa inda aka so ya tai, don idon gwamnati su gani, don su yi abun tufka hanci, don a cire shi a ba wanda ka iyawa ya iya. Na tuntuɓe ka ne don na san kana ɗaya daga cikin yare jajirtacci waɗanda idan sun yi wani abu ana gani kuma ana saurarawa a diba, duba da yanayi yadda baka taɓa rubuta ƙarya ba." Sai na ce mai, "To brother, ban ƙi ba, zan diba zan gani. Duk da kaya magana ka ce saƙo ne in mun isa ana gani, wagga tabbas haka ne, in mun ka halba saƙo ana gani, amma kuma muna isar da saƙo ne duba da yanayi wani abu in ya gyatta na rashin kyautawa, rashin ba a yi abun da ya kamata ba." Ya ce ai wanga duk itinis yana making ɗin ra'ayoya da nake kan gaba su ne, shi yasa ya gabara ya tuntuɓe ni. Na ce, "To babu damuwa." Wallahi Mai Biredi, bayan an yi haka, wallahi Mai Biredi, kawai sai na ji gari ya ɗauka, wai an kira Mubara, wai an bani kuɗi, wai in ɓata sunan wai ES Support don a cire shi a kawo wani a sa. Wallahi ni da na ji magana ga, wallahi Mai Biredi TV, hankali na ma ni ya tashi. Sai na ga to Mai Biredi da wani wa ya bani kuɗi da wani ƙarshe ma Mai Biredi, bari ka ji abun da na faru. Wallahi Mai Biredi da ya kira ni, bayan ya ƙara ya min kira na biyu, abun da ya fara zo min garai, wallahi ni Surajo Musa ma bai ma, wallahi bai ma suna ni ga gabar da na kalla. Saboda Mai Biredi, kwanakin baya na zo nan na wata hira kan Kabiru Amaru, hannu ba da reference akan mun tai Ibadan. Wallahi Mai Biredi, da ni da Surajo Musa da Aminu Tukur, wallahi set ɗin mu guda kunkuru na da nasu, mu uku an ka riƙe mu kuɗi. Amma da ya tashi sai ya ja Aminu ya yi tsaye, an samu Aminu haƙi nai ga Naziru da Tukur da Aminu Tukur. Daga shi sai ɗan anguwarsu, ni ya ƙyale ni, yana tanƙahon wana ne. Mai Biredi ya gaza taimakona, ya gaza ban 5,000 in ci abinci daga nan har Ibadan, kuma da ni da shi mun ka tai mota mun ka dawo. Mai Biredi TV sai yanzu kan biyan buƙata ta yana neman wuri Yana neman ESA ido ruhe tun lokacin da ashe marigayi Ishaku Allah ya mai rasuwa bai samu ba, sai yanzu ya kira ni kawai ga waya. Mai Biredi bai kira ni ga samu ba, sai wurin cin mutunci, wurin rashin ganin girman mutum, sai ya kira ni ya ce zai ɗauki nauyi na, ya ban kuɗin data da na mi ko da wani abu ya tashi mu yi rubutu dan ɗaya a jiɗe Hassanu Wambai. To ni sai ni gama renin wayo ya shiga. Yanzu ni in yi rubutu misali abincin wani ya yanke, to mi an riba ta ni? Ni diba na ce mai Surajo iyi ban yi. In har ana iya bani kuɗi, Mai Biredi, yau a ce ga kuɗi sadata ɓata muna wani ko koyi maganar da za ta sa abincin wane ya yanke. Mai Biredi, ana iya bani kuɗi yau da gobe a ce in zama informer. Yau da gobe ana iya bani kuɗi, a bani duk wanda anguwanmu in ba da information in ta Mai Biredi a kashe kowa. Kaga kenan in ana iya bani kuɗi in ci mutuncin wani, to na zama kaga haya kila. Yau da gobe zan koma haya kila. To sai na ga cewa ban yi, na ce to ai kai ne girma Surajo, kai kayi DG, account ɗinka ya hinau, kai babban mutum ne, ai kamata ya a ce ka bani waya ka in yi rubutu na cin mutunci ga shi Hassanun, sai a halba ga media. Sannan ma na gado wannan ba shi ba ne. Yau akwai wata alaƙa wadda na sani, Usman Jinjiri Jagaba wanmu ne, makwabta ne gida da gida. An yi mu zaman mutunci, an yi makwabtaka ta girma da arziki. Ɗungurungun wa na uwa ɗaya uba ɗaya. Ana mulki an ka cire shi Zamfara yana ƙwallo. Mun kabi mun kabi ba a yi ba. Shi Jagaba shi ya kira Buhari ya roƙi Hassanu alhorma ƙane nai zai zo ya jaraba, in ya yi ku ɗaukai, in bai yi ba bai iyawa ya kasa ku dakatar da shi, amma ni na roƙi alhormar da ka kira shi screening. Ya ce to, ya kira shi ya jaraba shi ya yi har ya ɗaukai. In za a away ana zuwa da shi, in za a home ana zuwa mar da shi. Yanzu ruwan Allah da girman Allah, Jagaba ya mawa na abun alheri, abun mutunci da mutuntawa, ya nuna da mahaihina da mahaihina an yi zama mutunci. Yanzu Mai Biredi, in na ɓaci Hassanu ko na tozarta Hassanu, jata na anshi kuɗi na tozarta Hassanu. Shin Mai Biredi, Hassanu na tozarta ko Jagaba? Jagaba na tozarta yau ko Hassanu? In na ci mutuncin Hassanu, wallahi na tozarta Jagaba ne, kuma na watsa ma Jagaba ƙasa ga ido. Usman Jinjiri, duba da yanayin abun arziki, abun alhairi wanda ya yi ma wana uwa ɗaya uba ɗaya, kaga na yi gorayen mayi ban yi ba. Sannan wa'yan gada duk suka son a yi su samu mu yi cin mutunci ga Hassanu. Lokacin da aka koro wa mu Zamfara, suna tunƙahon da yannan mu ne, ba su taɓa gurhanawa sun ka roƙi alhorma a mayan muna da ɗan uwa ba. Yanzu sai yanzu in yaƙi waɗanda kuma na darajawa na sun ka mutunta shi. Ai in misali shi Surajo wallahi ya ma buga iru, yanzu ya kira Aminu, ya kira ni, duk azam yana son mu ɓata Hassanu. Bai san yadda muke da Hassanu ba, bai sani ba wallahi da bai sawa a yawan ga abun, because shi Aminu ma yaron Hassanu ne, ɗab da ɗab suke da Hassanu. Sannan yana cikin 'yan media team na Zamfara United, yana ansa salary. Yanzu shi ne za ka sa kuma ka ce ya ci mutunci ga mai gida nai wanda ka biya ne wata ya ɗauka aiki kan yaɗa manufa.
Kamar yadda ka faɗa cewa yayanka uwa ɗaya uba ɗaya na cikin Zamfara United. A ƙila tunda yayanka ne zai iya ƙila zuwa ya ba ku labari irin ci gaba ko kuma ƙila naƙasun da ƙila za a ci Zamfara United ta samu. Daga hawan shi a ES ɗin zuwa yanzu, ma'ana Hassanu. Akwai wani ci gaba da ƙila za a iya nunawa ko in ce wanda shi yayanku ya faɗi ya ce ƙila ga an samu zuwa ko kuma a banki?
Ito alhamdulillah, ka san Mai Biredi TV ita mu'amala in ta zo, duk yadda baka son mutum to kai mai adalci ko yaya ne. Kaga dai na san sadda Rosi ya anshi sport ina nan. Bayan Rosi na san sadda Bagu ya anshi sport ina nan kuma muna nan. Na san sadda Allah ya ji ƙan rai marigayi Ishaku ya anshi sport. Na san ina raye, ina nan kuma ina zuwa kallon matches. Duk abun da an nan ga sport ɗin gwargwaro na san wani. Wallahi Mai Biredi TV, wallahi mutum ne ka san su da yawa 'yan mutum yana abun alhairi. Wallahi Mai Biredi TV ba a gani. Mutum abun da ɗaya ka so, wallahi a gaida error ka ko lapses ɗinka. Ni Hassanu wallahi ban taɓa wata mu'amala da shi ba. Mun yi ta kamar shekara 5 da ta wuce so guda mun kai, kuma abun da mun kai ya kyautata muna ga mu'amala. Daga nan wallahi ban ƙara ganin Hassanu ba, ko in kira shi ko ya kira ni mu yi wata mu'amala, wallahi ban ƙara ba. Amma rage mutum ƙara mutum. Hassanu Peter yau ci gaban da ya kawo ma sport, ka te camp na 'yan ƙwallo, ka ga renovation ɗin da ya yi. Ya yi renovation mai kyau, ya ja masu ruwa, reservoir da duro da komi, ya sa musu gaba bayan nan sunan don su yan sun dawo training su ranga tsaftace jikinsu da kayan ƙwallo su. Sannan ya sai sabbin katihu ya samu kowane ɗakin ɗan ƙwallo. Sannan Hassanu Peter adda wata rayuwa guda mai kyau ta gehen sport, wadda ko ba kawai Allah Mai Biredi TV sai ka jinjina mu Hassanu Peter gare ta. Hassanu Peter duk an kai salary yakan cire 200,000 zuwa 300. Ba wani abu aka yi da su ba, management ya ba. Sai ya ce don Allah duba da camp 'yan ƙwallo yana nesa ga zakas inda suka training, don Allah ga sunan su riƙe hannunsu, 'yan an tashi training su ranga haɗa su suna ba su mai dubu mai 500 wanda dai zai kai mutum gida bayan salarin shi da mutum ka ansa. Sannan ka gane wani abu, akwai wani ci gaba guda wanda Hassanu Peter ya kawo harkar sport. Wallahi mutane na da mantuwa, ba footballer ɗaya at under sport ba Hassanu ka wakilta ba. Akwai gehen sport basketball, akwai 'yan handball, akwai 'yan wannan 'yan karka'in, duk under sport ne. Kuma duk akwai daraktotan ma'aikatun. Ba wa Hassanu ɗaya an ka bashi miliyan 10 zuwa 11 ba wai ga under sport ba na 'yan ƙwallo ɗaya ba ne. Akwai sashe-sashe na 'yan ƙwallo, akwai gehen sport under guragu ha, akwai daraktotansu, akwai players ɗin su wanda ana musu salary, akwai na mata, akwai under table tennis, duk tana cikin sport. Sannan yanzu baka so wani abu ba, akwai nan wurin Central Police Station, akwai wasu 'yan sport masu gudu da tayu, akwai su, akwai daraktan su, wasu ma yanzu an ƙirƙire su, an sa su yanzu cikin salarin sport. Sannan wa cikin waɗannan miliyan 11 ɗin kai Mai Biredi TV ko 10 ne aka magana a kai, su ne fa in an ka ba shi ga wata zai ba 'yan ƙwallo. In ya gama biyan su, akwai 'yan media, akwai gehen sport, 'yan handball, zai biya su, zai biya daraktotansu. Akwai ainihin su ministrin sport ɗin, executive council ɗin na sport and development, akwai su waɗanda ma'aikata ne, akwai daraktota waɗanda duk suna cikin wannan salarin da CA da komi za a biya su. Sannan su da suka wannan bayanin a kai yanzu ta yadda kwani yanzu ai in ka soke mutum nan Mai Biredi sai ka yaba ta nan. Yanzu da muna match ana mace-mace, mun kai match bakwai mun kai Kebbi State. Don Allah da girman Allah Mai Biredi TV, yau ka ɗauki ɗawainiyar ɗan ƙwallo, yau kai Mai Biredi ka ɗau ɗawainiyar ɗan ƙwallo tam guda su kutum, ka tai da supporters da management da 'yan ƙwallo, ka kama hotel. Match bakwai an kai yanayin Kebbi, wallahi ko duro ba a taɓa riƙe Zamfara ba. Duk wina aka yi. Hassanu ya ciyar da 'yan ƙwallo, ya biya musu kuɗin ɗaki, ya biya musu abinci, ya bi ɗauki ɗawainiyar su, ya ba su kuɗi, kuma ya ba match commissioner wani abu, ya ba referee wani abu, ya saukar da 'yan an turo mai referees da ƙasashen su 'yan sun taso garuruwan su, ya sauke su masaukai, ya ɗauki ɗawainiyar cin abincin su da komi, har Allah ya sa an ka kai ga wanga bagiren da ake shi yanzu ko shi ba a iya jinjina ma Hassanu. Sannan Hassanu ya yi wasa fa Kaduna, ko duro ba a riƙe shi ba, ya yi winning ya ci kohi. Wanga play off ɗin da an ka tai, Hassanu da zai je play off ɗin ya yi approve ɗin kuɗi. Wallahi ina tunanin ina zanne gidan Jagaba, dan ni ina zuwa wurin Jagaba, dan Jagaba wana ne, yana bani shawarwari. Wallahi ko rubutu na aza in na ɓaci wani zai ce, "Mubarak, kai kaza, Mubarak, ka bari kaza, ba ɗabi'unku ba ne, ba halin mahaifanka ba ne, ka bari, duk wanda ya san ubanka ya san dattijo ne, don Allah ko ba irin wa'annan abun." In ce to akwai radda ana gobe za su tafi na muna labari da Jagaba nan gaba na an ka zo da wata mota ta Hassanu Jacks, wallahi an ka sayan naira miliyan 5 ne ina ga ko da 200 ko da 300 an haka ƙarshe. Ho lokacin ba a yi salarin Zamfara ba ne, wallahi ba su bar gari ba.
Da ne ya ta wannan miliyan 5 ɗin ya sadaukar da ita ne a ta a dai samu a yi play off ɗin. Ana zuwa, wallahi suna shiga mota ba su kai tsaye ba sai an kai salary. Wallahi ya ce a tsaya, wallahi sai da ya tura kuɗin nan an ka biya kowane player. Sannan duk 'yan ƙwallon da ya tai da suwa a tambayi su, a yaƙe su tsakani da Allah. Wallahi mu mun bi kundin bincike mun ga yadda abun yake. Wallahi torar da an ka dora garin, ya ba da kuɗi na abinci, ya ba da na hotel, ya ba match commissioner kuɗi, ya ba da kuɗin sayan match. Yanzu akwai wani team ɗin wadda aka play off ɗin da su, waɗanda aka so su koma pro, team ɗin Katsina United ne. Akwai team ɗin 'yan Katsina ne, wani Musa, wani ɗan takarar sanata ne adda team ɗin. Sannan wallahi cikin kuɗin da Hassanu Peter ya ɗauka ya sayar da mota ta yi, in ya ɗauki ga wanga match ɗin da za a buga ya ba da miliyan 3 ya ba match commissioner. Wallahi shi wannan mutumin sai ya ba wallahi match commissioner wanda za a hura ƙwallo sai a keɓe shi a bashi miliyan 5. Akwai ƙarshe wasa ta biyu wadda Hassanu rayuwa ta ta ɓaci, ya ɗauki tsurar kuɗi sama ga miliyan kuɗi, wallahi ya dunguna ma match commissioner dan ɗaya dai Zamfara a yi nasara. Shi dai abun da ya kaso in Zamfara United ta yi nasara, shi ga abun da ya kallo mai daraja gwamna zai kira shi ya jinjina mai ne a bisa ga ƙoƙarin da ya yi. Wallahi ya ba da kuɗi, na rantse da Allah wa'annan 'yan Katsina, wannan team ɗin na ɗan takarar sanatan nan na Katsina, wallahi miliyan 7 ya ba da. Na rantse da girman Allah, ana ji ana gani, ai kwacewa mu sun tai a yaƙe su tsakani da Allah, su hito su yi bayani. Ni ban da wata alaƙa da Hassanu, wallahi ni bai kira na, ban kira ne. Ni har yanzu wallahi ban yi magana da Hassanu ba, ko kuwai a ce ai ya ɗauki abu ya ban. Wallahi tun da Hassanu Peter ya wanka ya bi Dauda, ban taɓa amfanuwa da abu ne ba, ni ban ma taɓa ci ba, kuma ba na ya bane da wani abu ba. A'a, ni na hito ne in ga tsakani da Allah abun da na sani. Sannan mutane ba su wani abu, Mai Biredi TV, wallahi akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda gwagwarmaya sun kai under gehen sport. Wallahi akwai waɗanda an ka turo su, ana ansa su cikin payroll in duk under sport, wallahi suna ansa salary. Sannan akwai 'yan media a ta ba duk ga su aljannun Daura nan ba, ba a zo a yaƙe su da Allah a ce Hassanu Peter yana da amfani. Wallahi Hassanu Peter ɗaya na gana ma 'yan ƙwallo wani abu mai gida radda har an ka can ke shi an ka dawo play off ɗin kai Mai Biredi TV, wallahi da an ka dawo gida kuɗin da ya ka ba su match bonus kullun duk ga rana ana gira an dawo sai da ya tura mu kowa kuɗi ga account. Na rantse da Allah abun da aka yi Hassanu yayi. Ni abun da ya sa ni hito ne wanga jawabin, gari ya fara karaɗewa, wai an bani kuɗi in hito in ɓata mu Hassanu suna. Ni Mubara wallahi ba wanda ne da shi, kuma ni ko ba ga Hassanu ba, wallahi ba wanda ya isa ya ban kuɗi ya ce ɓata mu wani suna. To da ka taɓa mai hanyar na samu mi, da ka kai ni gami na sami mumi, yau ko na samu wani abu ga duniya sai ka kira ni in ɓata mu wani suna, to ni mi an riba ta? Don Allah da girman Allah, na ɓata sunan mutum mai daraja mai kima ga irin al'umma. Wallahi in ba irin Hassanu ba, wallahi wanda adda arziki, wanda ko da dai an ka bashi mukamin muna tunanin cikin ƙoshi yake, wallahi da hulɗar sport ta taɓarɓare, da jihar gaba ta kallowa ba a ganin ƙoƙarin da ya yi. A waya match Kebbi, match bakwai ya ci, ba wanda kororo an ka taɓa riƙe shi. Ya yaka ya ciyar da 'yan ƙwallo, ya yaka ya ɗau management, ya yaka ya salary, ya yaka ya biya supporters. Akwai supporters ɗin da ya ɗauka yana biyan su salary. Ko shi wanga ba abu alheri bane? Yanzu sai iri ne sai a samu zo mu ɓata shi, to mu a azawa.